Sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar. Muna 4 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban gwamnati, inda shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wasu ganannaki guda biyu a yau a fadarsa. Ganawa ta farko, shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da wakilin kula da al'amarin tattalin cimaka ta duniya na riƙon ƙwarya PAM, wanda ake cewa Claude Jibidar, wanda ya kawo ziyarar a fadar ta shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine domin tattauna mahimman batutuwa da suka shafi yadda za a gudanar da ayyuka a tsakanin ƙungiyar ta PAM da ƙasar Nijar. Ganawa ta biyu kuwa, shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da tawagar ƙungiyar malaman addinin Musulunci ta ƙasashe daban-daban waɗanda suka kawo ziyara a nan ƙasar Nijar, wanda yanzu haka suke a nan birnin Yamai domin yin wa'azin ƙasa. Ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron ya yi wa abokanan aikin mu ƙarin haske makasudin ziyararsa a nan Nijar ƙin da kuma abin da suka tattauna da Firaministan.
Ziyara ce ta yi wa wannan ƙasa ta Nijar fatan alkhairi da roƙon Allah ya zauna da ita lafiya da sauran ƙasashenmu na nan West Africa baki ɗaya. Mun shigo domin wa'azi wanda ƙungiyoyi na haɗin kan al'ummar musulmi na wannan ƙasa suka shirya, wa'azi da za a yi don haɗa kan al'umma da ya musu wa'azi da faɗakar da su muhimmancin son ƙasa da yi wa ƙasa hidima da muhimmancin nema wa ƙasashenmu zaman lafiya da haɗa kan al'ummarmu da yin addu'o'i ta musamman. To a irin wannan, idan mun shigo ƙasa mai kama da irin wannan, waɗanda suke da riƙe da ƙasa suna da haƙƙin a kawo musu ziyara, a yi musu addu'o'i ta musamman, a kuma ja hankalinsu kan amana da Allah ya aza musu na yin shugabanci, su riƙe wannan amana tsakani da Allah, su sani Allah zai tambaye su akan wannan shugabanci. Sannan su yi wa al'ummar su hidima, su kula, su yi abin da ya kamata. Saboda haka mun zo mun yi wa mai girma Prime Minister addu'a, kuma mun ce isa da saƙonmu ta gaisuwa ta musamman ga shugaban ƙasa da kuma sauran al'umman wannan ƙasa. Shi kuma ya mana fatan alkhairi, ya mana maraba da zuwa, kuma ya ƙara nuna godiyarsa da irin haɗin kai da ake samu tsakanin maluma na wannan ƙasa da su kansu gwamnati mai ci a wannan lokaci da sauran ma maluma da ƙungiyoyi da suke wannan ƙasashe na West Africa baki ɗaya. Sun yi godiya da irin addu'o'i da ake ci gaba da yi, kuma ya ƙara nuna cewa ƙofofinsu a buɗe suke don neman shawarwari daga maluma, abin da zai taimaka wa zaman lafiyan wannan ƙasa. Mun ƙara jan hankalinsu cewa su riƙe Allah Subhanahu wa ta'ala, su ƙara riƙe dokoki na Allah, su nisanci duk abin da Allah baya so. Yin wannan shine zai taimaka wa zaman lafiyan wannan ƙasa. Sannan al'ummar wannan ƙasa tana da bukatan a yi musu hidima, to su yi wa al'ummar su hidima, su ji tsoron Allah, su riƙe wannan amana. Saboda haka kuma ya mana alkawari na yin wannan, sannan mun rufe da yin addu'o'i da fatan alkhairi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shigo da mu wannan ƙasa, kuma muna fatan Allah ya ƙara zaunar da ƙasar lafiya, kuma irin wannan alaƙa da ke tsakanin Nijar da ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe, muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa wannan alaƙa, musamman ma irin wannan lokaci da aka samu ɗagewar takunkumi da ke tsakanin ECOWAS da kuma wannan ƙasa ta Najeriya, ta Nijar. Mun ji daɗin wannan. Wannan ɗage takunkumi shi ya ƙara ba mu daman shigowa don a zo a yi wa'azi, a ƙara nuna cewa wannan alaƙa da ke tsakanin Najeriya da Nijar na nan har yanzu kuma zai ci gaba insha Allah.
A jiya ne aka kammala wasannin al'adun gargajiya na ƙasar Burkina Faso. A shekarar bana ƙasar Nijar ta samu gayyata ta musamman, wanda kuma wato ministan matasa Colonel Major Abdurrahman Amadu ya wakilci ƙasar Nijar ɗin, wanda yake tare da wata muhimmiyar tawaga ta masu al'adun gargajiya da kuma kayayyakin al'adun gargajiya namu na ƙasar Nijar, inda suka je domin baje koli. Abokanan aikinmu Gerard Abdulaziz sun yi mana hira da waɗanda suka yi baje kolin kamar haka.
Sunana Alhaji Kabiru Nuhu, mazaunin Bobo Dioulasso.
Ɗan Nijar mazaunin Bobo Dioulasso daga jihar Maradi. To ni dai ina Bobo tun 2000, yau na samu shekara 24 kenan. Shekara ta 24 da na san Bobo. To, gaskiya 'yan Nijar da suke a nan Bobo Dioulasso, tubarkalla muna da yawa. Muna da yawa kuma shekarun da aka yi ana da yawa. Wasu suna nan tun kahin indépendance, wasu ma kahin indépendance da nisa. Aƙalla dai, in dai za a hiddo 'yan Nijar da ke Bobo da waɗanda suka zo da fari zuwa yanzu, a yi magana dubunnai. Magana dubunnai ake yi. Sai a ce ce sont des centaines de familles waɗanda suka jima ƙwarai, wasu ma suna nan Burkina, suna nan Bobo aka ba da indépendance. Don ka ko mu da muka zo daga baya-bayan ga, ni ina da shekara 24, akwai masu shekara 60, akwai masu shekara 70, akwai famikin da sun yi shekara 100 a Bobon ga, kuma 'yan Nijar ne. Kuma kowa da sana'a shi daban-daban. Gaskiya mafi yawancin 'yan Nijar dai da ke nan Bobo, waɗanda suka yi yawa, majorité, mahota sun yi yawa. Akwai mahota, akwai 'yan kasuwa, amma mafi waɗanda suka yi yawa, dan gaskiya in an samu mutum ɗan Nijar wanda ke garin ga, in an samu mutum 100, to ko shakka babu watakila mutum 70 masu aikin nama ne. Sai kashi 30 su suka raba sauran ayyuka daban-daban. Barkalla zamantakewar mu a nan Bobo Dioulasso, gaskiya mu musamman 'yan Nijar muna da daraja. Saboda mutanen Bobo tun sadda mutanen mu suka fara zauwa sun kama mu da daraja, tun kakanninmu da kakannuwa da muka tarda sun kama mu da daraja, saboda gaskiya mafi yawancin 'yan Nijar da suka rigawo garin ga ba a san su da harkokin banza ba, mutane ne masu mutunci, ma wanda suka zo da sana'arsu kuma ba su shiga harkar da ba tasu ba. Don sai mu ce zamantakewa tsakaninmu da mutanen ƙasa gaskiya alhamdulillahi ba mu da matsala da mutanen ƙasa. Kuma ta huskar gwamnati ma, tubarkalla, inda aka ce ɗan Nijar ne wannan, to gwamnatin Burkina tana girmama shi, saboda ta san inda aka ce ɗan Nijar ne, harakokin shi na aikin shi suka dame shi. Ba a samun ɗan Nijar da karambani, ba a samun ɗan Nijar da shiga harkokin da ba nashi ba. Yanzu wannan SNC, abin da ake nihi da Hausa, akwai wannan sati da ake warewa Burkina duk shekara, da duk shekara biyu ne ake warewa, sati ne guda na raya al'adun gargajiya. To a cikin wannan kuma yana ba da dama ƙabilu su haɗu, su san juna, su yi wasa da juna, kuma masu aikin hannu na gargajiya kowa ya zo ya gwada abin da ya iya. Alal misali, ka wannan duka shekara ana zaɓar ƙasa guda a ce wannan ƙasa ita ce aka girmama, ita ce abin da Bature yake cewa invité d'honneur. To alhamdulillah, bana wannan matsayin Niger aka ba. Mu Niger, mu mazamana Niger, mu aka ba invité d'honneur, sai muka yi profiter da wannan, muka gwada kanunmu, aka san abin da muke yi. Mun yi mobilisation sosai, saboda gwamnati ta nuna cewa mu yi ƙoƙari mu gwada kanunmu, mu gwada cewa lalle akwai 'yan Niger a Burkina Faso, kuma tubarkalla mun kawo abubuwan da muka iya namu na gargajiya wanda aka san 'yan Niger da su, kuma tubarkalla dai sai a ce ba mu dai sakamakon dai bai hito ba ƙarshe, amma dai ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, wallahi yanda dai take tafiya nan, alhamdulillah, babu wata matsala. Lafiya lumi take tafiya, kuma muna daga cikin wanda suka ma tarbi baki nan ga wanda suka taho daga Yamai. Kuma muka zo nan kuma alhamdulillah, kuma mutane nan ga saba kowa da kowa kana gani a cikin fara'a kowa yake. Yadda mutane suke cikin fara'a nan dai da ka gani ka sani kowa yana cikin kwanciyar hankali, babu wata matsala wallahi. Mun samu amfani, alhamdulillah rabbil alamin, muna ma Allah godiya. Sai dai mu ci Allah ya ƙara sa albarka. Ka san ita albarka ɗan adam duka yana so ba ta, insha Allah. Albarka kan gaskiya alhamdulillah, muna roƙon Allah ya sa albarka daga cikin abin da aka samu. Ba matsala wallahi. Ni mutumin Madawa ne a Niger. Mutumin Madawa ne. Ina da mata bi nan, guda 'yar Yamai, guda kuma ta Madawa a ƙauyenmu. Mu nan da 'yan ƙasa ba mu da wata matsala. Idan ka ga mutum ya samu matsala nan, to kai ka nema. Amma in dai baka nemi matsala ba, baka da matsala da 'yan ƙasa, suna ƙamnar mu kamar yadda suke ƙamnar kansu. Wallahi alhamdulillah, babu wani abu. Kuma ina son duk wanda za ka tambaya zai gaya maka haka ne. Babu wani matsala, 'yan ƙasan ga suna daɗin rayuwa, ba gani mutanen mu sun zo su dawo, sun zo su dawo. Ko mutum ya zo ya ce ni garin ga bai mini ba, kan ya zo wallahi sai ya sake dawowa. Babu wani matsala.
A wata hira da ta haɗa abokanan aikinmu Da shahararren malamin nan, limamin masallacin Juma'a na Cangare, wanda ake cewa Ustaz Muhammad Alasan, ya yi mana bayani akan wato haƙƙin da magabata ke bin talakawansu. To ko wasu haƙƙi ne? Ƙarin bayani daga Ustaz ɗin.
Hakika shari'ar addinin Musulunci ta tsara mana yadda za mu gudanar da rayuwarmu da kuma zamantakewarmu. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya haƙoƙi a cikin zamantakewa ba don komai ba sai don samar da kyakkyawan rayuwa da kuma zamantakewa mai daɗi tsakanin al'umma. Shugaba yana da haƙoƙi akan talakawan shi kamar yadda su ma suke da haƙoƙi a kan shi. Malamai suka ce haƙoƙin da shugaba yake da su akan talakawa na farko shine ladabi da biyayya ga shugaba, kamar yadda Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake cewa a Sura mai lamba 4, aya mai lamba 59, yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulul amri minkum." Ya ku muminai, ku yi wa Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya da kuma shugabanninku. Wannan shine haƙƙi na farko da shugaba yake da shi akan talakawa. Haƙƙi na biyu shine girmamawa. Shugaba yana da haƙƙin girmamawa akan talakawan shi, kamar yadda ya zo a hadithi da Abu Dauda ya ruwaito. Annabi ya ce mutane uku ka girmama su: tsoho ko tsohuwa mai farin gashi musulmi, Annabi ya ce ka girmama shi. Na biyu, mahaddacin Alƙur'ani, Annabi ya ce ka girmama shi. Na uku, Annabi ya ce da shugaba ka girmama shi. Wannan shine haƙƙi na biyu da kowane shugaba yake da shi akan talakawan shi. Haƙƙi na uku shine haƙƙi na yi mishi nasiha sadda duk buƙatar haka ta taso, musamman idan mutum ka kasance wanda ya dace, ya cancanci ya yi wa shugaba nasiha ne kai, sai ka yi mai nasiha. Saboda ba kowanne mutum ne yake da cancantar yi wa shugaba nasiha. A cikin al'umma akwai waɗanda suke da wannan cancanta, to haƙƙi ne da shugaba yake da shi a kansu su yi mai nasiha sadda duk buƙatar haka ta taso. Haƙƙi na huɗu wanda shugaba yake bin talakawan shi shine wato rashin yi mishi tawaye ko kuma bore ko kuma su zazzaga mishi kai sadda ya yi umarni, matuƙar dai abun bai saɓa wa shari'a ba, to ba a son ko kuma haramun ne gaba ɗaya yi mishi bore a wannan lokaci, saboda ya zo a cikin littattafan addinin Musulunci athari da dama, kamar yadda Al'imamu Lalaka'i ya kawo a cikin littafin shi, cewa haramun ne yi wa shugaba tawaye ko kuma yi mishi bore ko kuma tirjiya. Haƙƙi na biyar da shugaba yake da shi akan talakawan shi, yi mai addu'a. Haƙƙi ne da yake bin talakawa su dinga yi mai addu'a ta alheri da kuma fatan Allah mai girma ɗaukaka ya shirye shi, ya tabbatar da shi akan daidai, ya kuma sanya tausayi da jin ƙai a cikin zuciyar shi na talakawan shi. Malamai suka ce wa'annan su ne haƙoƙi guda biyar ko shida da talakawa Allah ya ɗora musu game da shuwagabanninsu. Haƙiƙa, kamar yadda muka ce, yana daga cikin haƙoƙin da shugaba yake da su akan talakawan shi shine yi mai ladabi da biyayya da rashin yin fito na fito da shi a cikin duk abin da ya umarni. So wannan wata ɗabi'a ce wadda ba addini ba ne ya zo mana da ita, tsari ne irin na Turawan Yamma, wanda su ne suka kawo tsari na demokrasiyya, wanda shi yake bai wa talaka damar ya yi wa wato shugaba irin wannan tirjiya sadda ya yi umarni, kamar yadda irin wannan tsarin shi ya kawo wato ɗa yana da haƙƙi wai a wajensu Na ya ci zarafin uba ko ya ƙaryata uba ko ya kai ƙarar uba ko kuma wani abu makamancin haka. Duk irin waɗannan tsare-tsare sai ka ga wai tsari ne na ba wa mutum 'yanci da kuma dama, amma kuma sun saɓa wa tsari na addini. Shi tsari na addini da uba, iyaye kenan guda biyu, uwa da uba, da kuma shugaba, ba a musu tirjiya ko kuma wato ba a fito na fito da su, sannan kuma ba a jayayya da su. Wannan shine tsari da kuma karantarwa na addini. Shine yasa idan har ana son wato a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma, shine a bi wannan tsari na Allah na yi wa shugaba biyayya da yi mai ladabi da bin duk abin da ya umarni da shi, matuƙar dai ba saɓa wa shari'a ba. To wannan shine tsari na Allah mai girma da ɗaukaka. Amma wancan shine tsari na wato waɗanda ba musulmi ba suka ba wa mutum talaka dama har ya yi jayayya ko kuma ya yi gardama da shugaba, ya yi wato fito na fito da shi. Wannan gaskiya ba tsari ba ne na addinin Islama.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Alhaji Bisu Abubakar da ya tsara mini, da ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mun da za ku gamu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahotannin. Ma'asalam.